Lafiya lau.
Alai Bala.
Lafiya kalau.
Lafiya galau, ya aiki?
Ya girma da haƙuri.
Alhamdulillah, ya aiki.
To madalla.
Masha Allah.
Ka san da yake jiya na tashi kuma sai na ji na gaji.
Eh. Ai jiya har 12 na kai ina jiran ka amma baka zo ba.
Gaskiya ne. Ni kai na 12 ma na kwanta.
Ya na ga haka?
Ai na san cewa dama haka zaka gani. Dan in ka tusa ka ƙirga, ka jinjina ka kama ka matse zaka ji haka suke.
Ka gani matsala ta da kai kenan.
Wannan gaskiya ne.
Duk sanda ka zo sai ka kawo matsalar balance.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu haka za mu yi ta yi da kai?
Ka san da yake fa yanzu fa mutane sun dage sun haƙiƙance. Motar ma fa ne ma suke su daina hawa. Sai mutum ya tayi daga kasuwa ko gureki kuma kawai sai ya danna kar. Sai ya yanke. Yanke suke ta gonaki. To ka san da yake ni din ina da dafa'i na tuƙi.
Wannan
In dai zan gifta mu yi ido biyu da kai, in dai za mu yi artabu da kai sai ka hau. Ko gidan gaba ko kujerar baya.
Tunda baka kawo balance cikakke.
Wannan gaskiya ne.
Me amfanin dafa in naka?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da kake yana da kyau kenan?
Ni kaina na san cewa ba na kyautawa. Sai dai idan za a ci ɓaure, tono cikin matsala ne.
To ai shi kenan.
Yawwa! Zan koma na ci gaba da zazu.
A ina?
Daga tashar gadar bewa.
Ba ni kuɗi.
Ya.
Ba ni kuɗi na nace.
Wallahi to na baka makulli?
Ba ni kuɗi na mana. Eh?
Ka san cewar akwai yara marayu a hannu.
Ka bani marayu.
Yara yan cakwai-cakwai ƴaƴan mara.
Kai kana kishin kanka ka ban marayun a cikin wahala?
Dan girman Allah ka taimaka mu.
Ba amana na baka ba kake ci min amana?
Wallahi in ka karɓa motar nan Allah ka ɗauke ɗauke na zan koma.
To wannan kuma ya rage naka.
Dan girman Allah ka taimaka mu.
Kama ɗau goron dutse ko dala, wannan kai ya shafa.
Wannan gaskiya ne.
Ni me ya shafe ni? An baka abu ka je ka riƙe amana ka zo kana abin nan.
Zan gyara wallahi. Wallahi zan gyara.
Shi yasa kullum Shehu albarka nake shi masa.
Wannan gaskiya ne.
Bai taɓa yi min kuskure ba. Amma kai kullum sai ka ce wa mutane amana.
Jifa wallahi jifan mota ta suke.
Fice ka tafi ka bani waje.
Ya?
Ba za ka wuce ba?
La haba Alhaji.
Karin ƙara jin ka a ƙofar gidan nan. Karin to shi kenan.
Alƙur'an sai na kunce yar baki. Alƙur'an sai na kunce yar baki. Ko na ɓare siddi billahi la ilaha illa huwa.
Wannan da ina ya shiga tun safe leke nake leke nake na rasa inda ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dawo min da yaron nan lafiya. Allah ka dawo min da yaron nan lafiya. Malam sanna zuwa.
Sabu, me faru?
Na'am. Wannan yaron malam bai dawo ba har yanzu.
To in bai dawo kuma sai me? Yaro kuma dan ya fita ya fara zuwa kuma ya dawo sai ka ce wani shi aka ce ya mutu.
Ko bai mutu ba malam, amma dai ai za ka yi tunanin ɗanka ko?
To ai ala kulli halin in dai ba shi aka ce ya mutu ba, zato ake da alheri idan yaro ya fita.
To,
Ki ma zaton alheri in kin ga bai dawo da wuri ba. Zaci alheri wani abu ne ya tsare na alheri kuma gaskiya ba haka ake so ki saba.
haka ne. Haka ne to ai malam tun da ban ga to yaro balagagge malam, ai ba wai zancen balagaggen ba, ina ganin dai cewa tun da ban gan shi ba dole hankali na ya tashi a kansa.
Amma to yaro balagagge kuma ya To shi kenan amma ki riƙa masa addu'a kawai.
Kuma ai ba komai balaga tun da ba aure ba malam, ai dole ne yaro matashi.
To amma dai ala kulli halin ai to ai ku zuciyar ku ce a kare.
To malam, bisa al'ada dai kullum baya kaiwa uwar haka yake dawowa. To shine hankali na ya tashi.
Kenan. To Allah da shi lafiya shi kenan ki masa addu'a.
Amin ya rabbi, amin malam, amin, amin malam.
Da kuma ta mana da Allah. Da kuma ta mana.
To malam,
Ai abu in ya faru irin wannan tunda ba shi aka ce wani ya bai same shi ba kawai sai ki masa addu'a alkashi lafiya haka ake.
to Ubangiji ya kashi lafiya kuma ka taya ni addu'a, taya ni addu'a, taya ni addu'a.
Yawwa shi kenan wannan kuwa. Da kuma ta mana.
Abin da sa yau zaunar da kai shine daga yanzu duk lokacin da ka sa kafa ka bar gidan nan ka tafi neman aiki, ko ka samu ko ba ka samu ba, ka waiwayo gida ka ga yanzu abin da ya faru jiya mahaifiyarka da baka dawo ba hankalin da ya yi mugun tashi, abin ma ya dame ni.
To.
Ko ya ka dawo gida a ganka ko ba gaskiya ba?
Gaskiya
To yasa ne zan gaya maka.
Sosai.
Sai zan fi girma.
Sosai wallahi. Ban ji daɗi ba.
Wani lalura ne ya tsayar da ni saboda wani wajen interview na je.
To. To.
Kuma cikin yardan Ubangiji ka san komai sai Allah ya yarda.
Sosai kware kuwa.
To sai ya zama na cewa ban samu hayewa daga wannan tacewa da aka yi ba.
Ayya ayya ayya.
To shine abin da ya sa aka samu wannan akasin.
Tutuwa.
Amma umma ki haƙuri.
Ai dama ni ba wani abu ba ne, rashin ganin ka ne ya ɗaga min hankali da na ga har dare yayi. To kuma ina da tambaya, wai dole sai ka yi aikin gwamnati? Ga kasuwanci, yau in kana kasuwanci shikenan duk sana'a ta duniya ka yi ta. Shikenan rufin asirinmu. Amma ba sai ka yi aikin gwamnati ba. Ilimi dai tunda ka riga ka yi shi, ka samu na zaman duniya, ka samu na zama da jama'a. Ko ba haka ba? Ka samu na boko, ka samu na islamiyyan nan, to ai alhamdulillah.
Ni fara ma tun da ma saka a makaranta, ba sa ka a makaranta na kai ilimi kai aikin gwamnati ba. Ka samu kai ilimi na addini, kai na zamani kuma ka riƙe kanka.
Shikenan.
Ga sana kala kala ta rayuwa, Allah ma ƙarfi yanzu, me ba za ka yi ba yanzu? Ko wanki da guga ba ka yi ba, ko walda ka koya. Kada sai ka aikin gwamnati. Eh, yawa shi da yawa.
Zan duba abin da ya kamata wanda zan tsira da mutuncin kaina.
Yawa ka duba sosai. Yawwa, yawwa magaji.
Kuma in tsira da mutuncin.
Yawwa, yawwa, haka ake so.
Ga kuma abin da zan yi wanda zan nemo abin da zan rufawa kaina asiri in rufa muku.
Yawwa, alhamdulillah.
To Allah ya maka albarka.
Alama
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Ina mai kira?
Ai garin nan ya Na ya Ai nan ma ya wadatar ya lawa.
Ha? Magaji. Kai ne kuma a tsaye a nan baka shiga ciki ba magaji. To magaji gidan nan ba bakonka ba ne ai.
Gaskiya ne. Da yake ita kanta maganar ma ya kamata a ce a nan muka yi magana.
To lafiya magaji.
Wani alfarma nake nema a wajenka.
To.
Zuwa na yi wannan sana'a ta tuƙin mota ina buƙatar da Allah nema a sani a ciki. Dan samu abin da zan tsira da mutuncin kaina in tallafa wa iyayena.
To magaji dama tun da aka gama karatun ba a samu abin taɓa ba ne?
Allah sarki. Ai ka san yanayin al'amarin yanzu in ka gama karatun ka ce zaka dogara da aikin gwamnati ba lalai ne ya samu ba. Kuma na yi iyaye na shiga na fita aikin bai samu ba.
Allah ya sa mu dace. To dama magaji gaskiyar magana motar tana gareji ane min gyara. Kuma akwai kwandasta na da yake min kwandasta.
Na'am.
Gaba ɗaya bana jin daɗi da shi. Dai har aka yi cinikin 2,000 sai ya ɗauki 300.
Sai ya ɗauki
In aka yi 3,000 sai ya ɗauki 500 ya kan 2,100.
Ya yi ƙwange.
Magaji duk abin da na sai masa sai irena shi ya saba da jin daɗi. Na ce ita rayuwa sai an sha wahala ake shan daɗi.
Ko kaga rashin godiyan Ubangiji ba ƙaramin masifa ba ne a wajen ɗan adam. Dan an abin da Allah ya ma yana buƙatar ka gode masa sai ya ƙara maka.
To tun da haka ne insha Allahu yanzu zan je in ɗan yayyafa wa jikina ruwa in je in ɗauko mota insha Allahu sai ka zo mu abin nan.
To alhamdulillah.
Amma a shawarar da zan baka ka yi haƙuri kuma ka zama mai riƙe amana kuma ka zama mai biyayya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala to sai kai nasara.
To shi To shi kenan. Wata'ala gaskiya ne. Haka ne.
Kar kai wasa da sallah.
To alhamdulillah ya Allah wallahi na ji daɗi.
Mu taɓa madalla ba komai insha Allah.
Na gode shi ka san Allah shi abin godiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi ma mutum a kirawo ka ma ka ci abin shi arziki ne.
Gaskiya ne. Kuma duk mutumin da bai gode wa Allah ba dole zai gode wa azabarsa. Allah ya sa mu dace.
Wallahi ya zama dole wannan amin amin. Ai rashin godiyan Ubangijin ma shi ya jefa wa'yansu cikin al'umma cikin wata hukuma.
Ƙasa ce sai haƙuri. Wallahi to ƙasa ce sai haƙuri yanzu.
Sai addu'a.
Wallahi ƙasa komai an yi kikikaka an yi kakakaka wallahi kuma saura kaɗan ka ji an yi gum.
To wallahi. To Allah raba mu da wannan gumɗin.
Amin.
Salamu alaikum.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.